Da ka ya same ka, Allah maka da da babu irin shi. Allah ƙara lafiya, Allah maimaita Madina, Allah ji ɗan yaya, a lafiya a sauko lafiya shi.
Muna fatan Allah ka yantar da mu saboda alfarmar manzo Allah. To kamar yadda aka saba, insha Allah za a gabatar da wannan tafsiri, wato zama na huɗu kenan a yau insha Allah, daga bakin maulanmu Shehu da Shehu Muhammad Nazar Muhammad Rasulullahi a Shek Malam Ubala Yahaya Adakawa radiyallahu ta'ala anhu, da kuma wato mai ja masa baki Malam Sadauki Ahmad. Allah ya saka da alkhairi. Muna fatan Allah ya gara wa shehu lafiya, mahaifiyarsa Allah ya jaddada mata rahama, mahaifinsa Allah ya jaddada masa rahama, shehu kuma Allah ya ja kwana ya daɗe shi da lafiya da sutura saboda shugaban lafiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan uwa, kamar yadda kuka saba sanarwa, akwai channel ɗinmu na YouTube wanda Abba Graphic TV, inda ka sace za ka samu dukkan karatun da yake shehu yake gabatarwa, ko ba tafsirin yanzu ba, har na ba da mata an sassa.
Salati ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Salati 10 ga Annabi.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
آمين. آمين. Fati alhamdulillah.
Ina za mu tashi? Na'am. Can baya ne? To na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى.
Unsa. To Allah subhanahu wata'ala ya ce haƙiƙa waɗanda ba su imani da Allah ba, ba su imani da aiko Annabi Muhammadu ba alayhi salatu wassalam, su ne mutanen Makka, Ƙuraishawa kenan, waɗanda ba su imani da ranar tashin alkiyama ba. Allah ya ce waɗannan su suke ambaton mala'iku su ce ai mata ne, ambato irin nasu. Na'am.
وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا.
To Allah ya ce wa ma lahum bihi min ilmin, ba su da wani kuma hujja ko wani dalili wanda zai sa su ce da mala'iku mata ne. Allah ya ƙirƙiri mala'iku, su ba mata ba ne, su ba maza ba ne, su ba hunsa mushkilin ba ne. Wasu mala'ikun na ƙarfe Allah ya ƙirƙire su, wani na dinariya ne, wani na gol, wani lal'ulu'i. Kamar inda kai mutum za a ce kai misali, Allah ba ya ce ya ƙirƙiri Adam, da me ƙirƙire shi? Da tarbo. Khalaqahu min turabin, Allah ya ƙirƙiro shi da ƙasa. Matarsa sai aka ce min bir'il a waje, daga silin haƙarƙarin ƙashinsa na hagu. Annabi Isa kuma sai aka ce an ƙirƙire shi da iska, ruhi aka jefa Maryam ta zo da shi. Mu kuma masu uwa da uba, sai Allah ya ce ya halicce mu daga ɗigon mani, min nuɗifatin khalaqahu faqaddara thumma sabila, haka Allah ya ce. To kaga an yi Adam ba uwa ba uba, an fitar da Hawwa'u daga jikinsa ba tare da uwa ta tsuguna ta haife ta ba. Sannan aka fitar da Annabi Isa ruhi, mu kuma ta ɗigon mani masu uwa da uba aka ƙirƙire mu.
To kaga ba su da hujjar da za ce mala'iku ai mata ne. Allah ce ba su da wani ilimi, in yattabi'una illa dhann, ba abin da suke bi sai zato kawai, zato suke yi. Allah ya ce kuma inna dhanna, shi kuma zato, la yughni min alhaqi shay'an, baya wadatar da wani abu daga cikin gaskiya. Duk abin da aka ce kishiyar gaskiya ne, sunansa ƙarya kawai. Saboda haka ƙarya suke ƙirƙirowa sai su manna wa mala'iku, su ce Lata mace ce, Uzza mace ce, Buwana mace ne da makamantansu. Suka ce tun da haka ne, to ai ga baki ɗaya mala'iku ma mata ne kuma 'ya'yan Allah ne. Na'am.
فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا.
Duniya. Ya Annabi Muhammadu, wayannan kafirai na Maka, Allah ce wa a'rid, ka kauda kai, amman tawalla an zikirina, ga wannan ya ba da baya ga barin ambatan la ilaha illallah, ya kauda kai ga barin tauhidin da ka zo da shi akan kiran da kai. Allah ce ka rabu da su. Walam yurid, ba komai suke nufi ba kafiran Maka, illa hayatar duniya, sai rayuwar duniya kawai ita suka sa a gaba. So dama sun ce su ba su yarda da tashin alkiyama ba, haka suka ce. Qalu tilka izan karratun khasira. Suka ce ya Muhammad, izan karratun, in ko Allah zai maimaita mu bayan mun zama ƙasa ida da mu sababbi, to khasira, mun yi asara, dan ka gaya Allahnka ba za mu yarda da shi ba. Allah ya ce ka gaya musu fa inna ma hiya zajaratun wahida fa iza hum. Haka Allah ya ce ka gaya musu ai tsawa ɗaya ce ana yin za su gansu a bakin kabarinsu, ai ba wahala ba ne. To kaji yadda Allah ya ce. Na'am.
ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى.
Tada. Allah ya ce wannan shine iyakar ilimin su iya nan, ba abin da suka sani bayan nan. Abin da suka sani su kirkiro abin da babu su liƙa Allah ko su liƙa mala'iku ko su gaya manzan Allah, iya ilimin su kenan, ba su da kobo da wannan. Allah ya ce inna rabbaka, Ubangijinka, huwa a'lamu, shine mafi sani, biman dalla an sabilihi, ga wanda ya bace gabarin hanyar la ilaha illallah. Huwa alamu, Allah shine mafi sani, biman ihtada, ga wanda ya riƙe kalmar la ilaha illallah, irin si Abubakar Siddiqu, irin su Umar bin Khattab, irin su Uthman bin Affana, irin su Aliyu dan Abu Talib, irin su Abu Dalhatu, irin su Khabbab ibn Artin, irin su Sa'ad ibn Abi Waqas, irin su Abdurrahman bin Aufin, irin su Ammar bin Yasir, irin su Yasir bin Abdullahi, irin su Sumayya da makamantansu. Wa'annan su ne farko farkon karɓar la ilaha illallah. Duk wanda ya musulunta bayan wa'annan mutanen yake bi, wa'annan su suka fara karɓarta, suka fara sanin waye Allah, suka fara sanin waye manzon Allah, ya kuma ake ibada Allah. Na'am.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا
bil husna. Allah ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Samman nan guda bakwai abin da ke cikinsu menene? Akwai mala'iku, akwai rana, akwai wata, akwai taurari, an gane, akwai girgije, akwai ruwa, akwai iska, akwai guguwa, akwai duhu, akwai hayaki, akwai haske. Wayannan gaba ɗaya Allah ya ce walillahi, nasa ne shi kaɗai, shi ya ƙirƙiro su kuma ya ajiye su inda yake so ya ajiye su. Allah ya yi wannan don ya saka wa waɗanda suka yi aiki mummuna, a saka musu bima amilu, da abin da suka aikata fi dar duniya, a nan gidan duniya. Shi yasa duk abin da ka san ka aikata, to ka sani yau da gobe za ka same shi a gun Allah.
In alhairi ka aikata, alhairi zai same ka. In sharri ka aikata, sharri zai same ka. Shi sa Annabi yake cewa kullum yana da kyau wanda yake mumini ne kullum irin ka canja tunaninsa. Dama ya ce alkayyasu man dana nafsahu qabla mauti, mai kaifin hankali wanda iyo kansa hisabi tun kafin mutuwarsa. To shi sa a kullum ayya halin waɗannan manya-manyan kafirai na Maka gaba ɗayansu, in dai wannan ɗan Maka ne, to bai koma da addinin Musulunci a zuciyarsa ba, a'a, an kashe shi kafiri. Saboda me? Sun wa Allah hawan ƙawara, sun wa manzon Allah hawan ƙawara, Ƙur'anin ma sun wa hawan ƙawara. Shi sa Allah subhanahu wataala sai ya watsar da su, sai dai irin ba da labari akan irin abin da suke yi na ɓatanci ga addininsa, sannan ya rinka faɗa abin da za a saka musu. Shi sa Allah ce za a saka musu a wata rana ta alƙiyama da abin da su aka ta mummuna, me suka aikata, shirka da kuma hana waɗansu ga addinin Musulunci. An gane, Allah ya ce dan a saka wa alladhina ahsanu, wanda suka kyakkyawan aiki, da me? Bil husna, da aljanna. Su kuma za a saka musu da abun da yafi komai, shine aljanna. Shi sa in ka riƙe Allah, ka riƙe sallan nan guda biyar, in watan Ramadan ya zo ka yi azumin ka guda 30 ko ba ɗaya, to akwai alkawari tsakaninka da tsakanin Allah zai baka aljanna. In ka gaba shiga aljanna ba, baka mutu ba kawai. Amma idan ka sake wannan alkawarin tsakaninka da Allah, baka sallah, to ka sani duk wanda baya sallah dan wuta ne. Ma salakakum fi saqar, me suka ce? Qalu. To kaji wannan fa tambaye a wuta. Allah ya ce Jibrilu tambaye su, yace kai me ya sanya ku a wutar saƙara? Qalu, me suke cewa? Lam nakum minal musallin, ce wallahi ba ma sallah. Sai Allah ya ce ku rufe wuta da su, maganar su ta kare. Shi sa duk wanda isan baya sallah, to idawo i farfado da ita a kansa. Sallah ita ce ginshikin addini. In baka sallah a gun Allah, to kai kafiri ne. In baka sallah, wannan azumin in kayi ma kishirwar banza ka sha, Allah bai karɓa wannan azumin naka ba. Shi yasa sallah wajibi ce mutum ya yi ta da dokokinta da sharaɗanta yanda ake buƙata a yi. Har yanzu sallar nan fa ba iya ta sosai ba, saboda ba ita zalla ake neman iliminta ba. Da iliminta zalla ake nema, wani karatun ma na musu yake. Da zai zo ka tambaye shi akan sallah, sai ka kai shi inta. Ba Annabi ya ce inna mas'alar salat hiya 12,000 mas'ala. Sallah tambaya 12,000 ce a cikinta, 12,000. Amma Annabi Muhammadu alayhi salatu wasu ya ɗauki ƙwaya 12 daga cikin 12,000 nan, wato kowane 1,000 sai Annabi ɗauki ɗaya, sai sanya su guda 12, shida a cikin sallah, shida kafin ka sallah, kai mai sallah ka je ka san su. Dan ba hakan nan Allah ya bar ibada kawai ce a yi ta sasakai ba, a'a. Wanda za ka fara yi kan ka fara sallah shine na farko al'ilmu, shine ka san ilimin waye Allah, waye Ƙur'ani, waye Annabi Muhammadu, me suka karantar da kai, me ake so kuma kai. To wannan ilimin ba za ka san shi ba sai ka san abu uku a jikinsa. Ba kawai littafi za ka ɗauka, wallahi na tawo makaranta, a'a, tsaya, karanci abu guda uku a littafin da ka runguma za ka je gun malam. Ta ɗauro mai neman ilimin ka ce me sharɗin ilimi guda uku, bai sani ba. To sai ka san wannan sharɗin ilimin zai ma amfani. In baka sani ba, sai ka je kai ilimin da za ku rinƙa rigima da iyayenka, maƙotanka, yan uwanka, kowa ka rinka ganin ma bai iya ibada ba, kai ne ka iya ibada. Kaga an samu kuskure. To in ka san wannan abun guda uku, sai menene? Ka yi ilimi, sai me kake jira? Sai kuma alwudu'u, sai kuma alwala wacce za a je gaban Allah. Alwala ba ta iya sai da abu uku. Ba wai farilla ba fa, a'a, farilla sai in ce ma bakwai ko in ce ma takwas, a'a. In ka ɗauki buta, akwai abu guda uku wannan in baka san shi ba ka girgide alwallanka. Yanzu mai sallah in ka tambayi ka titse bai sani ba. Abin da ya sani da an ce Allahu akbar dan buta shikenan. A'a, muna da saura. Yasa aka ce ka tsaya ka karantu a wajen ibada ma, a fiqihun ma in baka yi zurfi ba, ba za ka san wani abun ba. Kuma ga kai bawan Allah ne, kana takama kana bauta Allah. To sai ka san abu uku a jikin alwallanka, abu uku. Idan ka san wannan abu ukun alwallan, ka ɗau buta ka riƙe, sai ka dasa Allah abu uku kai da shi a ranka. Zai ɗauki guda biyu i baka ɗaya, kai bawan Allah.
Zan ɗan yi muku bayani. Kaga an samu al'ilmu, an samu alwudu, sai kuma me? Sai hifizul waqati, kiyaye lokacin sallah. Akwai doka guda uku. Ba da kaga lokacin sallah ta yi ƙarfe 1 ba, ko ƙarfe 1:30, ko 2, ko 12:40, kawai ka ɗau buta, a'a. Wannan lokacin da aka ce hifizul waqati, kiyaye lokaci, yana da abu uku. Lokacin sai ka ba shi haƙƙinsa guda uku, shi lokacin sallah kansa. Ba kawai ɗaukar buta za ka yi ka ce ai lokacin sallah ya yi ba. To me abu guda uku wannan manzan Allah ya gaya ma Allah ina so kai mas? A nan Allah sai ya ɗauki ƙwaya ɗaya sai ya baka guda biyu. To a ce ka san kiyaye lokaci, ka san dokar lokacin, sai me kuma ake jira? Ka samu a gure, sai kuma kayan da za ka sa ka je gaban Allah da su suna son abu uku. Ba wando da riga da babban riga kawai za ka ɗauka shi ka je gaban Allah, ko hartun da wando ba, ko jaket da wando da sauransu. A suna da doka kayan guda uku. Dokar kayan sawa gaban Allah, wallahi dokar su uku ce. Ta ɗauron kace da mai sallah, malam, wannan kayan da ka sa ina son hujjarsa guda uku. Sai ya ce wuri ne za ka yi na ƙin gaya maka. Ko ba haka ba ne? Ilimin ne izo a haka. In ka san wannan abun guda uku, zuciyarka za ta yi ma daɗi. Ka san wannan abun guda uku a jikin kayan, kaga abu huɗu kenan. Sannan abu na biyar shine anniyatu, niyyar wa za ka bautawa. In ka ƙudure niyyar, to tana buƙatar abu guda uku. Ita kanta niyyar da za ka yi sai ka san abu guda uku. Ba kawai niyyar, tunda ai kaga babu wani hujja ka zo sallah ka ce Allahumma inni nawaitu ada, ba wannan a rubuce a hadisan manzon Allah, babu su, ba shi. Illa dai kawai dai wani na ce ba sai kan wani littafi Majmu'un Niyya na tuto, ai wannan algaba ta wala na san ta tun ina yaro, amma ba wani hujja a cikin ta. Ai hadisi na manzon Allah, ba wani sahabi da izo sallah ya ji annabi ya ce Allahumma inni nawaitu ada a wai zan na me ina nan ɗinka. Abu uku ake so ka dasa wa Allah a zuciyarka, ba furci ba ne. To wani ma ka tsaya wannan karatun ba sai liman ya ɗago da ruku'i ba, an ka tsaya karanta wa'annan abubuwan a hadisi babu. Ita niyyar tana nan, amma tana buƙatar abu uku tsakaninka da Allah. To kaga guda biyar kenan. Sai na shida shine istiqbalul qibla. Ka je ka tsaya gaban alƙibla, ka yaka an ce sau, sai ka tsaya, baka shiga sallah ba, tsayawa kai. To wannan tsayuwar gaban Allah tana buƙatar abu guda uku. Fuskanta alƙibla, ba tsayawa ba, ka kalli nan ɗin kansa, abu uku za ka sa Allah, wallahi abu uku nan ka kalle shi, ba fa tsayuwa ba, a'a, kallon alƙibla ita kanta dokar ta guda uku ne. Wallahi sai ka ga mai sallah bai sani ba. In ka tambaye ka ce ala gafarta malam, istiqbalul qibla an ce fa walli wajhaka shaɗaral masjidil haram, nan za ka kallata, eh to akwai doka guda uku. To wannan su ne shida kafin ka shiga sallah ake so mai sallah ka yi ƙoƙari ka san su, ka kiyaye su. Sai na cikin sallah zan muku bayanin sa ai. Sai kuma na cikin sallah, na cikin sallah na farko shine tsayuwa. Kuma duk wannan Ƙur'ani ya kawo ɗaya bayan ɗaya tun daga abun da na fara yi a farko. Me na ce muku? Sai na ce muku ilimi ko? Me Allah ya ce akan neman ilimi a Ƙur'ani? Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Haka Allah ya ce. Da na ce kuma wancan alwala, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Kaga biyu. Sai na uku da na ce, me ma na ce na uku? Sai na ce maka hifzul waqati, kiyaye lokacin sallah. Hafizu ala salawat wa qumu lillahi, haka Qur'ani ce da mu. An gane ai. To sannan sai kuma me na gaba? Sai kaya da na ce Allah ya ce ya bani Adama khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Shine dalilin sa kayanka wannan a cikin sallah a cikin Alƙur'ani. Kaga a nan wannan duk Allah ne ya faɗa gaba ɗaya. Wancan kuma na tsayuwa gaban Allah ka tsaya cak, Allah ya ce wa qumu lillahi qanitina, ku tsaya gaban Allah haka qanitina, kuna masu biyayya ga wanda za ku bautawa.
To wannan su ne shida kafin a shiga sallah. Na cikin sallah shine tsayuwa, na faɗa wannan na farko. Abu na biyu shine kabbara harama, wa kabbirhu takbira, haka Qur'ani ya ce ma. Shine dalilin kabbara duk da ka gani a cikin sallah. To kaga idan kayi, kaga kayi abi kenan. To wannan tsayuwa gaban Allah, in ka ji aka ce sau, in ka tsaya haka sai ka dasa wa Allah abu uku kai da shi. Shi ya san ka sani, shi da isanar da kai ka nemi sanin. Abu uku ake sa Allah ya tsayuwa gaban Allah. An ce ai sau, aka tsaya sau, liman ya sa nasa, kuma mu kowa ya dasa Allah abu guda uku. To kaga in ka samu tsayuwa ka sa abu uku, kabbara in ka haka Allah, kafin ra'un ɗin ƙarshe ta je sai ka sa Allah abu, ba kawai za ka ce Allahu akbar ka a'a, tsaya akarama kallahu. Ka san ibada, musamman sallah, shi sa ka ji na ce har yanzu sallah muna yin ta, amma muna da abubuwa a cikinta. Wannan sallar kamata ya ma mu ware wata rana ɗaya tak, kai sai dai rana biyu. Allah guda shida kafin a shiga sallah a yi bayaninsu, guda shida a cikin sallah a yi bayaninsu, kowanne zai ɗauki awa ɗaya da rabi rabi ko awa ɗaya ɗaya. Kakau sai dai idan an zo kawai a ce to ga abin da za a domin dama shi amfanin karatu a faɗi wani abu da za a je aiki da shi, shi ne kawai amfanin sa. To kaga anan Allah subhanahu wataala abin da ya ce maka wajen kabbara, kabbara ma fa haka wasu ke Allahu akbar shikenan. Kaga ba sunnar ba mustahabi, tun da shi ɗaga hannun haka sunna ne ko? Kuma a tsaye da shi yadda annabi faɗa mustahabi ne. Shine ka ɗaga hannunka wa'annan kai haka da su, ka matse su, kar a rinka ganin ƙofofi a nan, ka matsa hannunka, sannan ka zo kusa da kunnen ka ɗan buɗa, sannan ka ce Allahu akbar, sai ka faɗa kai shiru, sannan sai ka saki hannunka. In mai damƙewa ne ka damƙe, in mai saki ne ka saki. To a haka ne ko? To amma yanzu wani yi zo kabbaras ka ce shi bai sunna ba, shi bai farilla ba, ai bai mustahabin ba, kawai sa ce Allahu akbar kawai shikenan yayi. To me kai in an ce to wannan yarfan hannun da kaiwa kaiwa kai dai ba za ka ci haka manzon Allah ya karantar da kai ba. Shi yasa sallah take buƙatar nutsuwa. To kaga in ka samu kabbara harama sai me za ka yi? Sai karatun Fatiha. Me Allah ya ce? Faqra'u ma tayassara min alquran. Ku karanta a cikin sallah abun da Allah ya hore muku na Qur'ani. In kai Fatiha sai ka zo kan alifin na tsakiya ihdina, manzan Allah ya ce ka tsaya a nan ka sa Allah abu guda uku, wannan alifin na tsakiya. Domin tun daga farkon alhamdu zuwa kan ihdina yaban Allah kake da godiya. Daga alifin abun da ya can wani roƙo za ka yi wa Allah, sai annabi ce to da sawa Allah abu uku zai ɗauki ƙwaya ɗaya mai ma da guda biyu. In an ce da mai sallah me wannan abun da aka ce ka dasa Allah guda uku me shi ta ɗauro kai mai sallah baka shina ba. To kaga abin da Allah manzan Allah ya faɗa kenan. Saboda haka wajibi ne mai sallah kuma ikiyaye. Amma idan Allah subhanahu wataala ya faɗa abu sai annabi ya fassara shi, in ya fassara maka sai ikama sauƙi a cikin abin da ya fassara maka. To kaga wannan kenan. In an gama Fatiha me ake yi? Ruku'i. Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun wa aqimu salata warka'u ma'ar raki'ina. Shine dalilin ruku'i a cikin sallah. To kana yin haka ka daidaita bayanka, annabi yana tsaye da bayansa kamar ka ɗora tulu, shi tulun bai gaba ba bai baya ba. To mu ba za mu iya wannan ba, amma dai kaka gantsare, tunda wani gantsarewa ake ko ya bubbuɗa ai wani haka, duk ba haka ake ba. Allah to ita sallah wani kuma ƙori ma ake kama saboda ruku'i, ka kama ma gwiwa, ƙarewar ƙori sujada ma za ka yi gaban Allah, ba ƙarewar ladabi kenan ba. To saboda haka wajibi ne mutum ya san wannan. In kai ruku'in nan, kana yin ruku'i an share ma hijabai gaba ɗaya, ka tafi inda baka zato. Abun da ya rage abu ɗaya ne, ka je ga ka ga Allahu. Annabi ya ce an ta abudullah ka annaka fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To haka ake so kai huduri, kana ruku'i sai ka ce ah, annabi ya ce in bauta Allah kamar gashi, in ni bana ganin shi yana kallo na.
To kana ruku'i da ka ce subhana rabbiya azim wa bihamdi, sai ka dasa Allah abu guda uku. Wannan abun uku mai sallah me? An tambaye ka an ce guda ukun nan menene shi a sallah? Wallahi ta ɗauro shiru za ka yi. Kuma yana rubuce a littattafai mufassala daban-daban, ka samu ka haɗa su ka jumlar su. Dan ne kasa ɗinsu ma na yi su guda biyu, sifili na ɗaya da na biyu akan sallar wannan. Ba don ko ba saboda shi in an ce abu ne na ibada, musamman kuma sallah, ko mutuwa kai abin da za a fara ma hisabi ran alkiyama sallah ce. Duk abin da kake tunanin Allah ce kan ku taɓa komai na aikinsa, ku buɗa min sallarsa. In ta gyaru ka sha, in ta ɓaci duk wani aikin da ka san kai mara kyau Allah ya ce ku tona sai an zo da shi. Ka ji dalili. To kaga shi sa aka ce in kai ruku'i sai ka jefa Allah abu guda uku. In ka sa ma abu guda uku wanda ka karanta a gun malam a makaranta, to sai Allah ya ɗauki a nan ma guda ɗaya sai ya baka guda biyu. In an ruku'i sai me ake? Sai sujada. Wasu judu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyahu ta'budun. Haka Qur'an shine dalilin sujada a cikin sallah. To idan ka samu wannan sujada, kana ajiye abu bakwai a gaban Allah, goshinka nawa kenan? Ga tafuka biyu, ga ɗaya nawa? Uku, ga gwiwoyi guda biyu nawa? Ga biyar, ga ƙafafuwa nawa? To kowa haka yake wa Allah, abu bakwai kake faɗuwa gaban Ubangijinka. In bar da shi ba wanda za ka yi wannan. Ka durƙusa ka babbake kai haka, shi kaɗai za ka yi wannan. Ko uwa ko uba ko annabi ko wali ko shehu ko waye, in kai ma wannan ka zama kafiri. Ba a yi, Allah kawai ake wa. Da ana yi da Annabi Muhammadu mun ga sahabbai sun masa, amma tun da ba su yi masa ba, kar ka tsallaka wani halin da ba naka ba, kar ka ƙetare iyaka. In Allah ya zana haka to kauce, ba a ƙetara ta. In an ƙetara za a sha wahala. Kisa Allah shi kaɗai za ka faɗi gabansa kullum, ka yi sujjada a jiki bakwai a jikinka kullum sau biyar. Kisa Allah ya ce da Annabi Muhammad, wayanda suke sallan nan guda biyar kai musu bishara ya Muhammad, ‘yan fada ta ne ran alkiyama, kuma wanda za a ba su fas a hannun dama ne tafi cikin aljanna. Shi sa duk wanda yake sallah guda biyar a gun Allah dan aljanna ne. Yawwa, in ka ga bai shiga aljanna ba sai dai in sallar ya riko ta ne kamar aitan nasa, sai dai in haka ne. Na iya Allah, na iya tsarki, akwai irin wayannan, na iya tsarki, na iya alwala, na iya sallah, amma ban taɓa zuwa gun malami ya koya mun ba. Imamuna Malik, Imamuna Shafi, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal sun ce sallar ka bate ba, ka koma makaranta. Fatawasu ce wa'annan kuma su ne malaman duniya gaba ɗaya. Wa'annan malaman su suka sha da duniya ilimi bayan sabon manzon Allah. Ba wasu malamai a gaban wa'annan. Sadda suka riƙe duniya ba Buhari, ba Muslim, ba Turmuzi, ba Nasa'i, ba Abu Dawuda, ba Ibn Majaha. Wa'annan su ne malaman duniya gaba ɗaya. Muwaɗɗa Malik ita ce littafi a biyu bayan Ƙur'ani, ita aka fara asasa a duniya gaba ɗaya. Kasan yanzu ne ake ganin waɗannan malaman ba su kai ba. Tatattun malamai ne kuma waliyan malamai ne, ka ji tsarinsu. Saboda haka wajibi ne musulmi ya tsaya ya san abin da yake yi. Sun ce sai dai ka je gun malami ka ce akar makallahu, da Allah ruwan da zan yi alwala wani iri ne, i gaya maka, ka iya ka san sifar ruwan. Nabi akar makalla ake alwala, ya gaya ma farillan tunda ba za ka iya riƙewa ba, ya nuna ma ka iya. To ka fara ɗauko ilimi, Allah zai karɓi sallarka. Akar makalla ake tsayuwa gaban Allah ai sallah, ya fara karantar da kai farilla kaza ne, sunna kaza ne, mustahabi kaza ne, muraggabi kaza ne, furu'insa kaza ne, duk in nuna maka abu kaza in kai da lada, abu kaza ba lada, abu kaza in kai an so ka yi shi, in ba kai ba ba lada ba alhaki, abu kaza sunnar manzon Allah ne, in ka bar sunna kana sana wancan farillar taka ta ɓaci. To ka ji dalili. Shi sa Allah subhanahu wataala ya ɗora Annabi Muhammadu alayhi salatu wasu akan abin da yake so bayan sa su yi. Sannan annabi ya ma sai ce ma kaza ne. To kaga a cikin sujadan nan kana yi an yage ma duk wani hijabi. Wallahi annabi ya ce ga ka ga Ubangiji kawai, ba komai a tsakanin ku da shi. Kai kuma dama kana ta subhanaka rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfirli, ko subhana rabbiya a'la, ko subhana rabbiya a'la wa bihamdihi. Da kayi ɗaya biyu uku sai ka tsaya cak, sai ka sa Allah abu uku a sujjadarka, sai Allah annan ma ya ɗauki guda ɗaya sai idama da guda biyu. To me sallah kenan.
Wannan ita ce sallar da manzan Allah ya karantar da sahabbai da bin dokokin kowane abu idan kai akwai dokarsa. To kaga sai kuma me? Ba sai zama ba? Allah sa ce fa'iza faragata wa ila rabbika, dalilin zama a cikin sallah kenan. Duk Qur'ani wannan ce ta kawo. To kaga in ka zauna gaban Allah kana zama kai haka, attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, sai ka sa Allah abu uku a nan. Kana gama sai ka ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, ka gaida manzan Allah kuma. To irin wannan sallah ita Allah yake so. To kaga shikenan, in kai wannan ka gama duk abin da yake na doka ɗaya bayan ɗaya. Wa'ancan farillan ka san su, wayannan dokokin kuma na cikin sallah ka bi su, ka tantance su, kowanne da ka zo yi duk sanda kai so ɗaya, so biyu, so ka iya, shi kenan. Wuyarta ka san su, da ka san su shikenan magana ta kare. Shi yasa to kamar inda na faɗa, wata rana za mu ware guda biyu, yau a yi kafin a shiga sallah, gobe a yi a cikin sallah, sai a ɗauka shikenan. Kagan aka yi wannan yayi, sai kowa ya daɗa fahimta. Shi yasa ka ji na ce sallah muna yin ta, amma muna ɗan saura kaɗan, saboda kawai ita sallah ba karantar ta ake zuwa a ta yi ba. In karatu ɗalibi zai, hadisi zai ɗauko ma, ko ya ɗauko ma fiƙihu, to ƙara fiƙihu ya karantar da ibada, dama shi hadisin fiƙihu hadisin addini ne. To in ka je gun malam ka ce akramakallahu, hadisin fiƙihu nake so na ibada kawai, shikenan. Man yuridillahu bi khairan yufaqihu fid dini, wanda Allah yake nufinsa da alkhairi, haka annabi ce, sai isanar da shi addini. Allah ka samu dace. Na'am.
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذا أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
To Allah ya ce allazina yajtanibuna al-kaba'iral ismi, kaga waɗanda suka nisaci manya-manyan zunufai, shine shirka da Allah da kuma saba umarnin manzon Allah, suka nisaci wannan, wal fawahisha, suka nisaci zina. Idan ba sa zina, ba sa luwaɗi, dan da zina da luwaɗi duk ɗaya ne. Har luwaɗi ma ya fi zina bala'i da musifa. Dan Annabi Muhammadu ya ce idan ka riƙe hannun yaro haka da niyyar jin daɗi, ba kai ma komai ba namiji, za ka riƙe wutar jahannama a hannunka kwana 3. Kwana 3 shekara 3000 kenan na duniya. Yaya? Kaga musifa ne. Illa man taba, sai dai wanda ya tuba. Bare kuma ka rungume shi, in ka rungume za ka rungumi lazza. Lazza wata wuta ce mai mamayar zuciya, sai dai wanda ya tuba. In ko kai jima'i da shi, Allah ya tsine maka, mala'iku sun tsine maka, annaba sun tsine maka, dabbobi sun tsine maka, tsuntsaye sun tsine maka. Akwai abin da ya fi wannan bala'i? To sai in ka tuba, in ka tuba Allah zai yafe maka. Da niyyar ka tuba Allah ba za ka sake yi ba. Amma in ba haka ba, ko na taɓa faɗa, duk wanda yake luwaɗi in aka kai shi kabari aka binne shi, kwana ɗaya je ka tona kabarin, ɗayan biyu za ka taras. Ko ka tara an juya alƙiblarsa, fuskarsa ta koma yamma, ka ji ɗaya kenan. Ko ka tara an cire shi daga nan ya koma Sadoma. Sadoma su ne mutanen Annabi Lot. An ɗauke shi daga nan, Annabi ya ce ba al'umma ta ba ne, gyauro ne faɗo waye a kai can al'ummarsu. Ka gani? To ka ko ai musiba ne ko? Shi sa wajibi ne mutum in nisaci irin wannan. Duk wanda ya ce ma za ka yi kuɗi a hanyar ƙarya yake. Inna Allah yarzuqu man yasha'u. Haka yake. Allah yana azurta wanda ya ga dama. In neman kuɗi kake, to ka duƙufa wajen Allah. Me Allah bai da shi? To shikenan. Allah ya ce, an gane ku, inna rabbaka, haƙiƙa ya Annabi Muhammadu, Ubangijinka wasi'ul magafirati, shi mai yalwar gafara ne, Wa huwa a'lamu, kuma Allah shine mafi sani bikum da ku bayinsa. An gane iza an sha'atukum, lokacin da Allah ya kirkire ku, da me Allah ya kage ku? Allah ya kirkire ku ne da tabo, shine Adam. Ya kirkiro Adam da tabo, ku kuma ifur da ku daga cikin annabi Adam. Saboda haka Allah komai da komai naku ya sani, ya kirkire ku min al-arli, daga ƙasar Adam, shine taban Adam kenan. An gane. Wa iza antum ajunnatun, lokacin da kuke kuma cikin wato mahaifa kuna ‘yan ƙanana, fi buduni ummahatikum, a cikin iyayenku mata. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna duk wanda yake da uwa da uba, musamman ita uwa ma, wajibi ne ka matse mata biyayya, ka matsa yin biyayyarta. Dan in ta ma addu'a, in duk mutanen duniya sun tsine ma, wallahi addu'a tsinuwarsu ba za su cika ba. Uwarka ba, babaka ta ce wani Allah ya ma albarka, Allah ya tsare ka, Allah ya kare ka, fita. Duk wani malami ko duk wani mutum haka dan ya ce wani kaza, ka ce kai na sha magani a gida. Allah, uwata ta ban magani, babata ta ban magani, me za ka yi mun? Ba abin da za ka iya mun. Wallahi mutum ya riƙa da a wajen mahaifiyarsa wajen mata biyayya, baki baya cinsa, asiri baya ci, san mu ba abin da zai same shi. In dai wannan bakin nata kuma a ce faranta mata kake take ma addu'ar, ba tsoronka take ji ba, in tsoronka take ji addu'ar ba ta ci. To ai za ka kangaren yaro, uwa tana cewa Allah ya shirye ka, sai ce to baba ni ba a shirye nake, to ba a shirye yake ba. Shi sa wajibi ne mutum ya tsaya tsayin daka, wallahi bi uwarsa. Allah ya siffata a cikin Alƙur'ani, mace in ta ɗau ciki ta shiga musifa da bala'i, abinci ba za ta iya ci ba, abin sha ba za ta iya sha ba, wata masai za ta je ma ta rinka sansanawa, shi take buƙata saboda karayi kai. Wata daddawa za ta dama ta rinka shan ƙanshinta a wannan kalwar tata, ɗoyin daddawan ne yake mata maganin amai. Wata ko bakin kwata ta yi ta zauna a ce ki taya, ta ce wallahi ɗoyin kwatan nan ɗan sansa nake yi. Haka suke yi. Sannan wata kuma abun da baka tan za ta ci za ta ci, kuma in ta ci ɗin ma ɗan ya ce baya son wannan, ta amayar da shi kuma ta amayas. Ba ta samun lafiya ba sai ɗan nan ya halittu. In ya halittu kuma sannan ta shiga wata rigimar daban, ya fara girma a cikin mahaifarta, yana girma yana tasawa cikinta, yana ƙara girma. In tana bacci, in ɗan ya ɗan zunguri gefen cikinta da ƙafa, ba san da za ta farka ba. Ta taya ta zauna ya mata baƙe-baƙe, ta koma nan ta koma nan, duk dan ka rayu kai ne kake mata haka. Har cikin ne wata 9 daidai wa daida, abinci da ƙyar, abin sha da ƙyar, wata tukunkumbura ƙafarta, hannunta kumbura, wani idonta izuru-zuru, tunaninta kawai ta haife ka ta ga yaye mace ce ko namiji. An cusa mata ƙaunar ka tun kafin ka fito. Ka ko nan in baka bi ta ba, ai kai ma ka san Allah ba zai ƙyale ka ba. Shi sa Allah ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iya wa bil walidaini imma yablughanna indaka kibara ahaduhuma aw kilahuma wala taqul lahuma wala tanharhuma wa qul lahuma karima wa khafir lahuma janaha min adh-dhill wa qul rabbi arhamhuma kama rabbayani sagira. Haka Allah ya ce, ya ja kunnanka ima gargaɗi, wanda duk zai ga babansa bai durƙusa gaida shi baya aiki da Alƙur'ani. Ka durƙusa ƙasa ka faɗi ka gai, wa khafir lahuma janaha min adh-dhill, haka Allah ya ce. Ka kaskantar da fufikenka. Me fufikenka ne? Hannunka. Kai haka da shi a gaban babanka. In ka hango shi a can, jefar da takalman ka buɗaya, tafi da diddike ka durƙusa gabansa, zai ce ɗan nan nayi na jin girma na, Allah sai ya ɗaga ka. Magani ka zo ka taka yin takalmi yana baba eh barka ne. Haka muske wasu ma, wai yayi ladabi kenan ma, wai ba zai durƙusa din ba, to waye kai? Haka uwa ka durƙusa ka faɗi gabanta, duk abin da take so in ba saban Allah kai ko saban Allah ne kai. Tunda uwa an ce ta ɗau giya ta baka ce ne to baba sha za a yi, ka ce eh, ka buɗe kwalbas ka ɗan ɗaga kai kamar za ka ta wucin, sai ka bulbular da ita a ƙasa. Ba fashan giya za ka yi ba kai. Eh, wai ai kai mata biyayya ta ji daɗin kabita. Kar ka ce a Allah ya ce innamal khamru wal maisaru wal a'a, Allah ya ce kan ne a kai kuskure. Haramun ne ka gaya baba ko no ka kafa mata hujja da wata aya. A'a baba to zan yi karɓi in ka fita kakkai, sai in ta ce ya anan anan za ka ce to baba anan fa Allah ya ce kar a sha, kuma ni da ke bayin Allah ne ya ɗau ajiya ta ibaki, ki kiyaye amana, in na sha wannan kika ce na sha, shi kuma ya ce kan sha za a yi.
Kina ganin na sha, shi ya ƙirƙire ki ya ƙirƙire ni. To in mai nutsuwa ce za ta ce karkasha, tunda dai ka ce mata Allahu, ko ba haka ba? To haka in ta zo haihuwa, ita wannan uwa taka ta rinka tsuma kenan, ta tafi ban ɗaki kamar za ta yi kashi, ba ta yi kashin ba, ta je fitsari iki zuwa. Haka ka tambayi duk matar da ta haihu haka take. Haka za ta ta kai kawo, ta ta kai kawo, ta ta kai, tun ba a gane ba har a gane ta. Sannan wata fo ake ajiye mata, duk yunkuri sai ta yi kashi a ciki, kai take so ka fito kuma kana cikinta. Ko ba a ce kai mata biyayya ba, a ce ba nasi ma ai ka uwa, a ce ma ba nasi, an kori nasin babu shi. Haka an ta zo haihuwa a haka za ka fito, wannan hannun yana nan, wannan hannun yana nan, haka za ka kutso ta inda ake ganin ba za a fita ba, zama kamar roba, Allah ya tala farjin nata, ta nan yake so ka fito. Da hannu ɗaya zai fito an samu matsala, da ƙafa za ta fara fitowa ta shiga masifa, sai a ce a sauri a je gun doktoro, a je gun dokta, dandanan a sa safa a janyo shi, ba ta san kuma halin da za ta shiga ba. Wata kuma in yi to gaba ɗayan nan sai ya ɗan tsage, sai a ce ta yi faso, wani sai ta haukace, wani hawan jini isame ta, duk saboda kai ɗanta. Ko ba a ce kai mata biyayya ba, kai ba kai biyayya ba, ko ba za ka yi ba. Shi sa to wajibi ne ka bi uwa ka kyautata mata, ba a saba mata. Shi sa Allah ce wala taqul lahumu uffin, kakkace musu dan me, kakka faɗi wannan magana. In ka faɗa ka yi kuskure, ka ce baba dan me kaza. Sayyidina Umar bin Khattab, yar uwar babansa ce, idan ya je ɗauko 'yan kuɗi kaɗan sai ya ɗebo su gaba ɗaya sai ya zube mata a gaba ya ce gwaggo wannan shine kuɗin da aka samo yau, a ɗauka abin wanda zan yi amfani da shi. Ba mahaifiyarsa ba ce, ba uwarsa ba ce, amma saboda biyayya haka ike mata. Ta ce, a Umar ai ni ka yi min komai, ka ɗauka. Ce a'a ɗauki kawai, sai ya fita ma ya bar kuɗin. Ka ji masu biyayya. Yanzu babanka ne zai ce ko baba kana da 5,000, ce kai ɗan nan zo ban 3,000, wallahi wallahi baba wallahi duk sai ya tunkuɗe yan dubu dubun, ƙarshe sai ya mutso yan naira 50 50 da yan ɗari ɗari. Wallahi baba kin ga su kenan. Ta ce Allah sarki, to je ka in ka dawo ka a riƙe, a zo ka ɗauka nan ko sun ga kul suna nan ka gyara su. Eh mana, to shi sa wajibi ne musulmi ya tsaya, in Allah ya ce yayi kaza yayi ƙoƙari yayi. Allah ka sa mu dace. Shi sa wallahi dole mu tsaya mu bi. Shi sa Allah yake gaya mana ya ƙirƙiro mu a cikin iyayenmu mata, a nan muka zauna. In sun haife mu ɗin nan ma lafiya, in suka ɗauke mu sai mace ta kwana 60 tana zama kan tsumma ko kan matashin kai, farjinta ya kumbura ya luhuhu haka, tana shiga ruwan zafi, ana shan magani har ya sace mata fa, saboda kai ta haifa, kai ka janyo mata wannan matsalar ba wani ba. Kuma ta koma cikin ƙazanta, fitsari da safe da yamma dare, ka rina abun goyonka, tana cin abinci ka fetso mata kashi a cikin gefen kwana, ta yaɗe iya inda ka yi ta zubar, ta ci gaba da cin abincinta ba ruwanta, daga jikinta ka fita kuma ta ci kashinka ta ci fitsarinka. Wallahi na ga yaron da babar tana cin abinci shi ma yana ci, tsartar da yau sai ta kusan zuwa kan kwana, ci haba kin gaba ni wallahi sai dai a sake, bai ci abincin ba. Ka ga yanda wannan zai albarka. To ko a ciki ta kako to ba sai dan ma in faranta ba sai ce oh baba wallahi yan naki ba zaki ne da shi baba. Allah in dama in cinye, haka ake yi ai. Ta ji daɗin aran nata ba ta kasa jin daɗi ba, haka ake buƙata. Allah ka sa mu dace. To saboda haka Allah subhanahu wataala a nan ya ce ya ƙirƙire ku a cikin uwayenku mataye. An gane ai. In kun zo kuna cewa ku kaza ne, Allah ya ce a'a, fala tuzakku anfusakum, kar ku ce ku mutanen kirki ne, kar ku ringa tsarkake kanku da kanku. An ce wasu mutane suke zuwa gun iya ce baba ni fa mutumin kirki ne, ni mai martaba ne. Allah ce a'a, kar ka faɗi wannan. In kai mai martaba ne ita uwar ta sani, in kai na kirki ne ita uwar ta sani, in mai biyayya ne kai Allah ya san kai mai biyayya ne, ba sai ka fito ka ce kai mai kaza ba ne. Shi yasa Allah ya ce kar ku ringa tsarkake kanku da kanku kuna ganin ku wasu ne. A'a, huwa a'lamu bimanittaqa. Allah shine mafi sanin tsarkakakke a gunsa, ma'ana mai tsoron Allah. Tsoron Allah ba ai ba a riga yake ba, haka ne ko? Ba a karatu yake ba, ba a kyau yake ba, ba an yi Fathul makata ba, an yi Fathul makata. Aka annabi ya ce Kwanan mutum uku ya ishi mutum huɗu. In mutum huɗu suke can da kwano, sai Annabi ce, kai, je ka can, kwanan mutum huɗu, mutum biyar ya ishe su. Mutum biyar sai ce ku shiga na shida. Haka Annabi irin ƙararrabawa. Abu Sufyanu ya ɗau kwano, Balarabe ne, kuma bayan Balarabe ne, sarkin Makan ne aka kama shi a wannan yaƙin. Ya sa hannu a kwano su su huɗu, sai Annabi ce, Bilal, shiga can. Bilal yana sa hannu a kwanon, hannunsa baki wulik. Abu Sufyan ce, ɗauke, irfa ya daka, ɗauke hannunka ɗan baƙar mace. Haka ya gaya masa. Shi kuma Bilal sai ya ɗauke hannunsa kawai, sai ya koma gu ɗaya. Hawaye ɗan zubo mai, ya ɗan goge, ya goge. Annabi ce, ya aka Bilal? Sai ya ce, a ai an ci ya Rasulullah, na ya ishe ni ne. Bai ce da Annabi ga abin da aka gaya min ba. Sai dai Ali na can, sai ce, Annabi la wallahi je zai ce a can kwanan. Abu Sufyan ya ce, ɗauke hannunka ɗan baƙar mace. Annabi ce, subhanallahi, subhanallahi. Akwai wani kwanan? Aka ce, ya Rasulullah, akwai ɗaya. Ya ce a kawo. Sai aka ajiye. Sai ce, Abubakar, ya ce na taso daga wannan kwanan komo wannan. Ina Umar? Kai ma komo nan. Uthman komo nan. Aliyu komo nan. Annabi tsuguna ce, Bilal zo. Kaji. Ya zaunar da Bilal tsakanin Annabi Muhammad da tsakanin Abubakar Siddiq, a nan ya tsuguna. In Bilal ya ɗauko lauma, sai Annabi ya karɓe ta a hannun Bilal, ya ci, ya ɗauko tasa ibe Bilal. Sai Allah ya saukar da aya, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Shikenan Annabi ya ce, Bilal, Allah ya ce kai kana tsoronsa. Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya, inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa, mu mun halice ku iri biyu, maza da mata. Waja'alnakum, mun sanya ku shu'uban, kala daban-daban. Muka sanya wa qaba'ila, muka sanya ƙabilu iri-iri. Ka san Allah gwanin taye. Da ya ƙirƙiro mutane sai ya ce zai karkasa su a duniya. A duniya kowa ƙasarsu daban, rabon da Allah ya yi. Kuma ƙasashe a zamanance sai ka fitar da jiha daban-daban. A jihar ma sai aka fitar da ƙananan hukumomi daban-daban. Ƙaramar hukuma sai aka fitar da ward daban-daban. Ita ma aka fitar da unguwa daban-daban, gida daban-daban, kama daban-daban, dangi daban-daban, surukai daban-daban, iyaye, kakanni, da an ganka an san ɗan gidan kaza ne. In bar da Allah zai wannan wawwarewas, ya ware gidan kowa. To ai da Allah ya kirkiro Annabi Adam iri ɗaya, duk sai mu zama iri ɗaya. Ka fita daga gidan ku je in barna in shiga. Wallahi to ba haka za a yi ba, ka je kai ta barna, sai a ce kai kai ne, ka ce ba ni ba ne, a ce yanzu fa ka fita kuma ka da kai wannan tare, ka ce ba ni ba ne. To dan Allah ya rarraba mu sai ya ce li ta'arafu, dan ku san junanku. Kawai shi sa Allah ya rarrabe kowane dangi daban. Amma inna akramakum indallahi, wanda ya fi girma a wajen ku a gun Allah atqakum, wanda ya fi tsoron Allah a cikin ku. Saboda haka Annabi ce ba wani fifiko tsakanin Balarabe da Bayahude da Banasare da Ajami, duk ɗaya ne. Wannan ifi wani a gun Allah tsoron Allah kawai shikenan. Farar fata ba a nan take ba, ba a kaya yake ba, ba a komai yake ba. Tunda Qur'ani ya zo, Annabi kuma ya warware magana, shikenan magana ta ƙare. Allah ka samu dace. Masha Allah.